Jihar Kano haɗin gwiwa da Asusun Raya Aikin Noma na Duniya za su samar da isassun kuɗi don bunƙasa noma. Gwamnan jihar Edo ya buƙaci 'yan jarida su ba da fifiko wajen zuba jari a cikin harkar noma a ƙasar nan. Masu kiwon shanu a Najeriya na neman tallafi don magance tasirin sauyin yanayi da ake fama da shi. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Saudat Idris Abdullahi mai sashi ke tare da ku da cikin labaran safe na yau Talata, 5 ga watan Nuwamban shekarar 2024, wanda ya daidai da 2 ga watan Rabi, wato ga watan Jumada Ula ta shekara 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Daga Himma Rediyo, alfaharin manoma, mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Jihar Kano za ta haɗa hannu da Asusun Raya Ayyukan Noma na Duniya wajen samar da kuɗaɗe don inganta noma a jihar. Da yake jawabi a wajen wani taro da masu ruwa da tsaki na wato gwamnan wato masu ruwa da tsaki na Kano. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya jaddada irin dabarun da Kano ke da shi a ciki don farfaɗo da darajar noma, musamman irin ƙarfin da take da shi wajen noman shinkafa, wanda ya haɗa da sarrafawa da kasuwancinta. Ya ƙara da cewa Kano ta kasance wata muhimmiyar cibiyar hada-hadar noma tare da bayar da dama ga manyan kasuwanni a yammacin Afirka, ciki har da Mali, Libya da Ghana. Ana sa ran wannan yarjejeniyar haɗin gwiwar za ta inganta sarrafa albarkatun ƙasa da ƙarfafa ci gaban tattalin arzikin cikin gida. Babban jami'in shirin na ƙasa, Dr. Kabir Yusuf, ya bayyana cewa Kano za ta kasance ta fi kowacce cikin wato ta fi kowa cin gajiyar wannan shiri, inda aka ware maƙudan kuɗaɗe har kimanin naira miliyan 130 domin gudanar da shirin. Ekove ya bayyana wato ya yaba da matakin da jihar nan ke ɗauka tare da jaddada muhimmancin abin wato tare da bayyana muhimmancin bin manufofin shirin da tabbatar da cewa amfanin ya isa ga manoma. Rahotonmu na ko kun san na wannan rana ya yi duba ne akan bishiyar cediya, muhimmancinta da ma alfanun da take da shi ga jikin ɗan adam ta fuskar magance tarin cututtuka da suka addabi jiki. Wakiliyarmu Sumayya Abdullahi na da ci gaban rahoton.
Shin ko kun san alfanun bishiyar ceɗiya a jikin ɗan adam? Bishiyar ceɗiya na da muhimmin alfanu a jikin mutum ta fuskar magance tarin cututtuka da suka damu jikin bil'adam, musamman ciwon typhoid da malaria, kamar yadda za ku ji daga bakin wani masanin tsirrai da amfanin su.
Ceɗiya kenan da ake kira durumi, wanda na ce muku yana maganin typhoid. Za ka ɗibi wannan kamar ƙwara bakwai, sai ka wanke shi da ruwa, sai a zuba a tukunya, sai a samu jar kanwa, sai a ɓalla ƴar kaɗan, sai a jefa a tukunya, sai a dafa. Ruwan da za a sa a dafa wannan ƙwara bakwai kar ya wuce kofi 3 ko fiya wata 2 misali. To idan aka dafa aka tace, mutum ko a asibiti yake a kwance, in dai matsala ce ta typhoid, a ɗauko shi a bashi ya sha da safe da daddare ƙaramin kofi. In ya karya ya sha ƙaramin kofi, in ya ci abinci da daddare ya sha ƙaramin kofi. Kowane irin typhoid ne ko ya lalata hanjin mutum, insha Allahu sai ya rabu da shi.
Ƙarshen rahoton kenan, Sumayya Abdullahi a labaran Himma.
To madalla, an gaida Sumayya Abdullahi da wani rahoto nata. A yayin da ake fama da ƙaruwar yawan jama'a da buƙatar abinci, masu ruwa da tsaki ta ɓangaren makiyaya sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta haɗa kai da kamfanoni masu zaman kansu domin tunkarar matsalar sauyin yanayi da kuma hana asarar tattalin arziki a fannin.
Manoman ƙasar nan na fuskantar sabbin matsaloli da dama sakamakon sauyin yanayi wanda ke haifar da raguwar nau'o'in dabbobi da rashin aikin yi saboda bushewar ƙasa da ake samu. Sun bayyana hakan ne a wajen kammala taron ƙarawa juna sani na hukumar kula da albarkatun dabbobi ta Afirka kan tsare-tsare da aiwatar da kasuwannin dabbobi a Afirka wanda aka kammala kwanan nan a Abuja. A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar AU Ibar Humar Sila ya jaddada cewa shirin na da nufin ƙarfafa fannin kiwo da kuma bayar da kariya ga kuɗaɗen shiga na ƙara wato na karkara da ake samu daga noma da kiwo. Taron ya samu halartar wakilai daga Najeriya, Jamhuriyar Benin, Burkina Faso, Chadi da kuma Cameroon. Labaran na zuwar muku ne daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, alfaharin mu baki ɗaya. Mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 zangon FM. Za kuma ku iya bibiyar mu ta adireshin mu na yanar gizo wato www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukan mu na sada zumunta a Facebook, TikTok, YouTube har ma da Instagram a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kashi na farko na labaran ya kammala, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya nanata ƙudurin shugaban ƙasa Bola Tinubu na rage haɗin raɗaɗin talauci da 'yan Najeriya ke fuskanta, musamman saboda cire tallafin man fetur. Da yake magana yayin wani shirin rediyo kai tsaye, ministan ya ce tallafin man fetur ya fi amfani ga wasu zaɓaɓɓun mutane da ba su da yawa a cikin al'ummar ƙasar nan. Idris ya tabbatar da cewa gwamnatin Tinubu na ƙoƙarin tabbatar da daidaiton tattalin arziki, inda ya ƙara da cewa shugaban ƙasa ya buƙaci ministoci da su rage kashe kuɗaɗen gwamnati ta hanyar taƙaita amfani da ababen hawa a ma'aikatu. Ya kuma bayyana cewa sauya sunan ma'aikatar noma da raya karkara da aka yi kwanan nan zuwa ma'aikatar noma da samar da abinci ya nuna yadda Tinubu ya jajirce wajen magance matsalolin noma da ɓangarori daban-daban, musamman don inganta samar da abinci. Gwamna Godwin Obaseki na jihar Edo ya shawarci 'yan jarida da su ba da fifiko wajen zuba jari da bunƙasa harkar noma domin sauya tattalin arzikin ƙasar nan. Obaseki ya bayar da shawarar ne a wajen taron ƙaddamar da cibiyar noma ta Edo a birnin Benin. Aikin wani ɓangare ne na ƙoƙarin da gwamnatin ke yi na farfaɗo da noma don bunƙasa tattalin arziki tare da magance matsalolin abinci da samar da cigaba mai ɗorewa ta hanyar bayar da tallafi ga manoma don bunƙasa fannin. Gwamnan ya ƙara da cewa idan har ƙasar nan za ta samu tsaro, ya zama wajibi gwamnatocin jihohi su sabunta hanyoyin samar da abinci da tsaro domin ƙauracewa dogaro da abinci da ake shigowa da shi daga ƙasashen waje. To da alama da haka ne kuma labaran Himma na wannan safiya ya kammala, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa jihar Kano haɗin gwiwa da asusun raya aikin noma na duniya za su samar da isassun kuɗi domin bunƙasa noma.
Gwamnan jihar Edo ya buƙaci 'yan jarida su ba da fifiko wajen zuba jari a cikin harkar noma a ƙasar nan. Masu kiwon shanu a Najeriya na neman tallafi don magance tasirin sauyin yanayin da ake fama da shi. Kada ku manta, za ku iya bibiyar mu ta adireshin mu na yanar gizo a www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukan mu na sada zumunta a Facebook, TikTok, YouTube har ma da Instagram a Himma Radio TV 91.1 FM. A madadin 'yan uwa abokan aiki na sashen labarai waɗanda suka tallafa labaran ya zo gare ku, musamman Rukayya Sani Abdullahi har ma da Zainab Adam Yusuf da suka tallafa. A shirin umarni editan da ya tace labaran, Sunusi Abdulrahman ɗin Talata Fage, kuma ya sada ni da ku ta shafukanmu na sada zumunta. Sunana Saudat Idris Abdullahi mai sashi da na karanto nake cewa mu yini lafiya.